A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman dambarwa da ake ci gaba da yi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da sauran ƙasashen Larabawa. Jama'a, rahotanni da labarai majiyoyi masu ƙarfi da muke samu a yanzu. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya fito ya yi jawabi inda ya bayyana wa duniya cewa daga yanzu fa zuwa kowane lokaci zai iya kai wa Iran hari, matuƙar buƙatar hakan ta taso. Inda Trump ya ƙara da cewa in ban da shi da ya ƙoƙari ya kakkai wa Iran hari, da yanzu ba a maganar ƙasar mamaya da ragowar ƙasashen Larabawa a Gabas ta Tsakiya, inda ya ce ai da yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran duk ta shafe su. Trump ya ƙara da cewa ya rage saura mako 2 kacal Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mallaki makamin nukiliya, ya ba da umarni a kai masa hare-hare. Inda hare-haren da ya kai, inda yake faɗi cewa hare-haren da ya sa aka kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran shi ne ya raunana ta, ta kai ga har zuwa yanzu ba ta kai ga ta mallaki makamin nukiliya ba. Amma in ban da shi, da yanzu ba wannan maganar ake ba. Sannan Trump ya ƙara da cewa duk wani maganganun da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai da sauransu akan mashigar Hormuz, shi ne yake da iko fa da mashigar Hormuz, in ji shi, ba Iran ba, shi ne yake da iko da mashigar Hormuz. Ikon Allah, jama'a, kun ji fa abin mamaki. Wai mutumin da ƙasarsa ma gaba ɗaya ba a nahiyar Jaziratul Arab take ba, ba a Gabas ta Tsakiya take gaba ɗaya ba, balle a ce a'a, ƙasar ce shi ma tana cikin yankin Gabas ta Tsakiya, ta iya yiwuwa mashigar Hormuz ɗin ta zo ta ratsa ta ƙasarsa, shi ma yana da haƙƙi a kai. Kai kana wata ƙasa can daban Latin can, amma ka zo kana kafa iko da wajen wasu. Magana ta gaskiya, damar da Larabawan nan, ƙasashen Larabawan nan suka ba Donald Trump ta yi yawa, wallahi tallahi. Kuma za su yi ni a zuwa yanzu na tabbatar ana da yana suna da na sani da wannan damar da har suka ba shi ya kai ga haka. To yanzu jama'a, halin dai da ake ciki kenan. Ya tabbatar da cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci zai iya kaiwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari matuƙar buƙatar hakan ta taso. Kuma sannan ya ƙara da cewa zai iya kai hari Iran hari sama da sau 100 don ya ga ya hana ta mallakan makamin nukiliya. Abin da Trump yake bayyana wa duniya kenan a yanzu haka. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai sauran maganganu. Za mu haɗa ku da mutanenmu masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen duniya, wato Ali Suwaga da su Malam Usman da dai sauran mutanenmu da Allah za a ji ƙarin bayani akan abubuwan da yake faruwa kuma a yanzun.
Unconfirmed labarin da muke samu cewa Donald Trump ya so ya ba wa Ahmed Vahidi, wato Commander in Chief of IRGC, ya so ya ba shi cin hanci da rashawa, billions of nairas, saboda ya raba tsakanin IRGC, amma bai cimma buri ba. Ga yanda labarin ya zo shine, lokacin da ake negotiating a watan 5 tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika a ƙasan Pakistan, inda Pakistan da Qatar suka shiga ana tattaunawa. To Amerika sun so su gane cewa shin wa'innan negotiators, wato Mohammed Bagher Ghalibaf da Abbas Araghchi, suna tare, maganansu suna da yawu, maganansu yana dangantaka daga IRGC direct ne, ko kuma sun samu saɓanin magana da civilian government da kuma IRGC. To ƙasan Amerika suna so su sani. Abin da Amerika suka yi shine, Senior Intelligence Agency Tulsi Gabbard sai ta kira Kurdish Region Government President Na ƙasan na arewacin ƙasan Iraki ya ta kira shi a waya. Ta ce da Allah Donald Trump ne ya sa ta da JD Vance da mataimakin shugaban ƙasa, da yawun Donald Trump take magana cewa ga aikin da ya sa ta. Yana son shi ya zama cewa ya yi musu aiki a sirrance, ya je ya gana da Ahmed Vahidi. Ahmed Vahidi shine Commander in Chief of IRGC wanda aka naɗa shi bayan an kashe wanda suke gabansa guda biyu. Suka ce ya je ya same shi saboda shi Kurdish Regional Government President wanda ake kiran shi Barzani. Ta kira shi ta gaya masa cewa wani aiki ne Donald Trump ya bashi, amma shi zai yi wannan aiki. Shi kuma Barzani ya zauna a ƙasan Iran a 1980, kuma ya yi makaranta a birnin Tehran, kuma ya zauna a ƙasan Iran a 1980 lokacin da aka yi faɗan yaƙin Iran da Iraq, kuma ya iya yaren Farisanci, kuma kusan most of the IRGC commanders duka ya san su, ya yi hulɗa da su, duka ya san su. So Donald Trump ya yi amfani da shi saboda Barzani, Kurdish Regional Government President, ƙasan Amerika ne suka naɗa shi a arewacin ƙasan Iraki. So bayan ya tafi ƙasan Iran, ya je ya gana da shugaban ƙasan Masoud Pezeshkian, ya gaya masa cewa yana so ya gana da Ahmed Vahidi, yana so ya tattauna da shi. Sai aka bashi May 14, 14 ga watan 5 aka bashi suka zauna. Shi Ahmed Vahidi ya zo ya same shi a Erbil da ke kudancin that is Erbil, ina ga kudancin ƙasan wannan arewacin ƙasan Iraki, that is a ofis ɗin shi kenan. Suka zauna suka tattauna akan cewa ya tambaye shi cewa shin da yawunsa Abbas Araghchi da kuma Mohammed Bagher Ghalibaf suke tattaunawa akan wannan sharuɗan da suka ba da, da yawunta? Ya ce yes, da yawunmu, kuma muna goyon bayan su 100%. Wannan shine position namu, wannan shine inda muka tsaya. Tattaunawansu, magana da suka kawo muku, da suka kawo America, da yawunmu, kuma duk abin da suka faɗi muna tare da shi. So bayan ya gaya masa, shi kuma Barzani, President of Kurdish, sai ya sanar da intelligence agency chief, wato Tulsi Gabbard, ita ma ta sanar da ƙasan America. To sai America suka roƙa shi Barzani, Kurdish president, akan cewa ya ƙara shirya wani meeting da zai sa cewa negotiators na ƙasan Iran da kuma negotiators na America su zauna a Erbil, arewacin ƙasan Iran, Iraki, su zauna su tattauna. To amma negotiators na ƙasan Iran sun yadda, amma sai dai suna kwankwanto. Kwankwantonci shine tsaronsu, suna tsoron cewa ƙasan Isra'ila tana da intelligence a nan yankin, a yankin ƙasan Kurdish. To kuma suna tunanin cewa za su iya assassinating nasu a wannan yankin saboda tsaronsu yana under threat, suna under threat dai a taƙaice. Suna gani kamar cewa ba za su samu isasshen tsaro ba, ƙasan Isra'ila za ta iya attacking ɗinsu. To shi ya sa ƙasan negotiators ɗin ƙasan Iran ba su je wannan tattaunawa ba. Wato a taƙaice dai Donald Trump ya amfani da Barzani ya gana da Ahmed Vahidi saboda Ahmed Vahidi a mishi tayin billions of nairas, kuɗi mai yawa, saboda a raba tsakanin IRGC, saboda ya san yadda daman playbook da suke amfani da shi, dabaran da ƙasan Amerika suke amfani da shi shine Amerika suna amfani da sojan ƙasa wurin raba ƙasa, kamar yadda suka yi a Venezuela. Abin da suka yi a Venezuela suka so su yi amfani da shi a ƙasan Iran. Shi yasa Donald Trump da kansa ya confirm, ya ce mutanen ƙasar Iran suna da wahala, they are not corrupt, ba sa karɓan cin hanci da rashawa. Shi kansa ma ya confirming. So abin da ya faru a Venezuela shine an yi tayin kuɗi wa manya-manyan hafsoshin sojojinsu, kuma sun karɓa, wayansu ma ba a musu alƙawari ba a ba su ba. Kuma haka suka karɓa, aka ci su da yaƙi, aka zo aka kama shugabansu kamar kaza aka tafi da shi. To amma ƙasan Iran bai yiwu ba saboda ba sa karɓan cin hanci da rashawa. Lokacin da aka mishi wannan tayin, an ce ya tafi ya je ya samu Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei, ya gaya masa cewa ga abin da Donald Trump ya yi masa alƙawari, kuɗi mai yawa. You understand? Ya sanar da wannan labarin.
Ina ga wannan shine dalilin da ya sa ma Supreme Leader ya yi rewarding ɗin shi, ya bashi Commander in Chief of IRGC. Wa'annan mutanen ba sa karɓar cin hanci, masu mutane ne masu jajircece, mutane ne masu kishi addininsu da ƙasansu, mutane ne wanda kuma ba su da kwaɗayi. Allah samu dace.
Wato jama'a, ku dan zo mu dan tattauna akan abin da yake faruwa a Syria. Duk da dai kun ja baki kun yi shiru, malamai ba su fito sun, malaman ku ba su fito, masu ɗorewa wannan gwamnatin gindi ba su fito sun faɗi gaskiya ba akan maganganun da kuma bidiyoyi da muka dinga kawa a lokacin da aka yi juyin mulki kenan. Na farko za mu yi magana akan tsohon shugaban ƙasar Syria, wato Bashar al-Assad, sannan kuma mu kawo sabon, wato Jolani, sannan kuma mu kawo shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, sannan mu kawo na ƙasar mamaya Benjamin Netanyahu. A daidai lokacin da aka haɗa kai da shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, kuma aka haɗa kai da ita kanta wa'annan 'yan tawayen, aka haɗa kai da ƙasar mamaya da ƙasar American, da kuma da ƙasar mamaya da ƙasar American, aka yi ƙoƙari aka zalunci, aka yaudari, aka yi zamba cikin aminci wajen tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, wanda hakan ta kai ta kawo shi da kanshi ya ɗauki kayansa ya yi gudun hijira, ya koma Rasha kenan. A lokacin da ya koma Rasha, a wannan lokacin malamai ne suka fito suna celebration, suna murna, suna cewa gwamnatin Ahlus Sunna ta karɓi Siriya. Lokacin da ta karɓi Siriya kuma, nan take da karɓan Siriyan fa, a wannan lokacin ƙasar mamaya, ni na kawo muku bidiyon ya fi bidiyo 10, haka suka ɗauki jirgi suka je suka dinga bambama duk wata kadara, duk wani makamai, duk wani jiragen sama wanda tsohon shugaban ƙasa ɗan gudun hijira, wato Bashar al-Assad, ya gudu ya bari, sai da ƙasar mamaya ta bi ta na ƙarƙasa shi baki ɗaya. Sannan su kuma waɗanda aka ba mulki, wato yaran Jolani, bayan sun karɓi mulki, sannan kuma suka shiga ƙasar Siriya. Haka suka dinga kamo 'yan Shi'a da kuma sufaye, 'yan ɗariƙa kenan, in dai ba a ƙadamin su kake ba, in dai ba ka bin su, na rantsi da girman Allah, haka suka dinga kamo 'yan Shi'a suna kashewa, tun suna kashewa. A nan ni na kawo muku bidiyon wani ma wanda aka yayyanka shi, aka dafa shi, aka cinye kansa. Na kawo muku bidiyon. Sannan kuma na kawo muku bidiyon yadda suke za su bi su fito da mutane a cikin gida. Idan sun fito a cikin gida, mutum sama da 100, 200, haka za a shimfiɗa su akan titi, a sa wannan shegiyar motar Merkava, mota mai kaca, ta bi ta dinga take mutane akan titi, ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa, sai ta haɗa namun su da kwalta ga baki ɗaya. Na kawo muku bidiyon. Na kawo muku bidiyon yadda aka tara mutane ana dukansu, ana sa suna yin haushin kare. Bayan an sa su sun yi haushin karen, sannan kuma aka harbe su gabaki ɗaya. Wa'annan fa gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne da kuma sufaye, wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta bi ta dinga karkashewa, saura suka yi gudun hijira. Sai da ta kai ta kawo, na kawo muku bidiyon yara ƙanana wanda saboda me? Saboda sun ce suna son Aisha a Asta, saboda sun ce suna son Fatima, suna son iyalan gidan Annabi, aka harbe su baki ɗaya. Kai, a wannan lokacin gidanka idan yaran Jolani suka shiga, sai ga tutar Ya Hussein, wato wadda ta danganci 'yan Shi'a, to kai ranar duk gidanka sai an kashe ku, sai an kashe fa. A daidai wannan lokacin fa Erdogan yana kallo, daidai wannan lokacin ƙasashen Larabawan suna kallo. Wanda suke kishan nan fa 'yan Siriya ne, a nan aka haife su. Sai da aka kai a lokacin nan, sai da ma duniya ta fito ta ce a dakatar da kashe-kashen da ake yi, da kashe-kashen da ake yi. Amma mi Erdogan yana kallo, suna makota, ba abin da suke yi a wannan lokacin sai mamaya. Duk gunda suka tabbatar da cewa akwai mai, duk gunda suka tabbatar da cewa akwai zinari, duk gunda suka san cewa akwai kadararsu, nan suka dinga bi suna yin sansani a gurin, suna yin sansani a gurin. Ƙasar mamaya ta yi, Erdogan yayi, a Erdogan yayi, ƙasar America ta yi. Haka suka yi lokacin da suka jefa yaran suka yi tara gargazar su. Sai bayan an yi wannan, an gama, an kashe na kashewa, an yi komai, sannan kuma sai ga malamai ne sun fito suna cewa alhamdulillah, sunna ta karɓi Siriya. A daidai lokacin fa da sunna ta karɓi Siriya, a daidai lokacin fa mutane ne, jama'a ne ake kashewa. To yanzu gashi nan, saboda muradai, wataƙila ma akan wani yanki ne, wataƙila ma akan wani yanki, da kuma munafurci da shi shugaban ƙasar Siriya, shugaban ƙasar Turkiya ya shiga shugaban ƙasar Siriya, ake so a yi a mai da ƙasar mamaya baya. Ita kuma ƙasar mamaya ta ce wallahi ba ku isa ba, mu muka ba da ƙarfi, muka ba da mulki, aka kwaci mulkin nan, yanzu kuma a so a ce za a maida mu baya. To yanzu gashi nan ta barke tsakanin su, sai da gargazar sojojin Turkiyan ake yi, kuma aka zo ana da gargazar ba da ɗin ƙasar Siriyan a Siriyan ake yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Yanzu an kashe sojojin Turkiya sama da 100, amma Erdogan ya ja baki ya yi shiru. Ƙasar mamaya ta ce da ta yi losing da kuma sannan shi ita kanta Siriyan fa ba akan komi abin a wannan rikicin ya taso fa. Saboda me? Saboda kawai ƙasar mamaya ta buƙaci ya je ya taimaka ya yaƙi 'yan Labanan. Ita kuma ƙasar Iran ta tura saƙo, ga zafin wannan, ga zafin Yanzu baya ɗaukan shawaran ƙasar mamaya, ya fi mai da hankalin shi kan Turkiya. Ga zafin wannan, ga kuma Turkiyan ƙoƙari take ita ma a mai da ƙasar mamayan baya, shi ma ya wawaya. Wato dai duk muradansu kowa kowa akwai akan abin da yake yaƙi akai. Amma yau gashi nan ta ɓarke, ƙasar mamaya ta daki Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin. Duk an ja baki an yi shiru, duka sun ja baki sun shiru, ba wanda ya isa ya fito ya ce dan me. Kuma wallahi har gidan shugaban kai, akwai lokacin da musun baki musu ne suka sa shugaban ƙasar Siriya yayi musu abu yaki, ƙasar mamaya ta fara kai hare-hare har gidan shugaban ƙasa ta kai hari. Amma yanzu gashi nan sun yi shiru, sun yi shiru. Ƙasa ƙwaya ɗaya ta daki Turkiya, Turkiyar da ake cewa duk duniyar musulmai ba ƙasa mai ƙarfinta, wanda ake cewa jigo ce a idan musulmai, amma gashi yanzu ana dukanta. Saboda me? Saboda zunzurutun an san munafurcin da aka ɗauka, ya ja baki ya shiru. Da ina da gobe saurin zuwa, Allah ya sa mu da.
Zirin Hormuz kuma ya zama nasu. Su kansu Turawan yamman, ka gane ko, da ma wasu manyan masana Amurka sun ce lallai Iran yanzu ita take da total control na zirin Hormuz. Ya zama na Iran, bai da su.
Wasu ƙasashen Laraba ma da suke da iko a gun, yanzu kaga sun rasa kenan.
Yi mana, dole su bi yanzu. Idan kana son ka shiga ka siyo mai, sai ka bi ka'idojin Iran, ka biya kuɗi, sannan kuma an maka bincike, ba leƙen asiri ka zo ba, sannan ka shiga.
Yan karotar ta ne a bakin.
Kwarai kuwa, ba leƙen asiri ka zo ba, an gani duk da na'ura, sannan ka shiga. Kaga ita India yanzu tana buƙatar mai, tana buƙatar gas. Duk duniya ba mai yawan mutanen India, sun ɗan ƙara China yanzu da wajen miliyan 100 ko 2 a yawa a yanzu.
Wai Da miliyan 100 kace ko?
India. Eh, ƙwarai kuwa, da miliyan 100 ko 2 sun ɗara China yawa yanzu India.
Iyayen kan sun fi ƙasashen mu wasu.
Yi mana, wa yake magana mu? Ai In kana magana India da China, kana magana race na mutane, jinsin mutane.
Najeriya ce kaɗai.
Mutum biliyan 8 ne fa a duniya, kusan biliyan 3 suna China da India. To India yanzu tana buƙatar mai da gas, ka gane ko? Ita dama China tana shiri da Iran tana samu. India tana buƙatar gas da mai, to ta ina ta samu ba ta shiga zirin Hormuz ba? Kuma kin je kina goyon bayan Amurka, Iran ta hana su shiga, wai da za su yi runduna su shiga ta ƙarfi, bismillah. Wallahi suka je, Iran sai ta babbake su. Sun gani ai irin tsaron da Iran ta zuba a cikin ruwa, ka gane ko? Akwai marine bombs, akwai torpedoes, ka gane, akwai corvettes, duk sun zuba a cikin ruwa, ba hanya sai da yadda su. Sannan duniya tana buƙatar mai, Turawa suna buƙatar mai, kuma gashi Amurka tana janyo a Faransa da Ingila da Germany su shigo cikin yaƙi. Har kwanakin baya ma sun je sun dan kai jirage. To amma suna tsoron su shiga so dalilai kamar haka: za a iya samun alliance war idan Ingila da Faransa da Germany suka shiga, ga Amurka, an shiga ya zama NATO kenan ta shiga. Su ma su ɗauko Shanghai Military Organization Cooperation, Russia da China da North Korea su ma su shigo, shikenan ya koma alliance war.
Shikenan sai Yaƙin duniya.
Shikenan ya zama yaƙin duniya na uku. Ya zama yaƙin duniya na uku. In ya koma alliance war, ya zama yaƙin duniya na uku. Sai ne suka yi wayo, sai aka ɗauko wai Pakistan da Saudi Arabia da Turkiya, wai sai suka yi haɗanko, suka haɗu, wai menene a trilateral agreement, wai su uku sun yi agreement na defense, wai in ka taɓa Saudiya ka taɓa Turkey, in ka taɓa Turkey ka taɓa Pakistan, in ka taɓa daɗe za su rufan maka. To in duk su uku suka shigo, wallahi Iran sai ta ji da su. A je Rasha, a je China, Iran ita kaɗai za ta iya da su wallahi, saboda hannun Allah yana tare da su.
Turkiya fa tana farfaduwa.
Jajirtattu ne Iran, kuma ka ba wani tsoro a tare da Iran, ka gane ko? Kuma suna tare da Allah, shi sa Allah yake ba su nasara. Wallahi waɗannan guda uku ai duk dan a tare wa Iran ne. Sai aka yi wayo aka shigo da su su uku, saboda ai kaga idan Iran ta kai hari Saudiya a sansanin Amurka, kaga za a ce ta kai hari Saudiya, Pakistan sai ta shigo, ita ma Turkiya sai ta shigo a da Saudiya a rusa Iran. To su yi din, in har Saudiya suka ba da sararin samaniya su ko base aka kai wa Iran hari, wallahi sai sun kai wa Saudiya hari. In sun kai wa Saudiya hari, da Pakistan din da Turkiya da Saudiya su shigo, kaga yadda za a yi.
Kaga da haka ta faru, shikenan yaƙin ya koma na iya yankin su.
Iya musulmi kuma.
Eh, duk musulmai ne.
Yanzu Huti ai sun tare hanyar Maliya, duk terminals na Maliya sun tare. Da Pakistan ta ne musu wani jan kunne, ina sun hana shiga ta Maliya.
Ba hanya.
Su Pakistan din su suka yi Huti hari mana su gani. Ba hanya, ba dama. Sannan sojojin Saudiya sun je wai za su faɗa da Huti, Huti sun musu fata fata. Kai ga tankokin da suka gudu suka bari, masu yawan gaske, tankoki sun gudu.
Soja gudu ya bar tanka ya
Ba dole ba, ya zama kuma gani ba yan Hutun sun gudu, ba su iya faɗa da Huti ba. Su kuma mutane ne da suka yi da Allah, jajirtattu. Zai baka mamaki, Iran ba Amurka ne suke kawo Iran hari ba, a yanzu Iran ce take kawo Amurka hari. Eh, ayin sun koma offensive ba defensive ba. Abin da zai baka mamaki kenan.
Kwata kwata da ba a kai musu hari kenan.
Ma'ana kan Amurka ta kai musu, sun kai yanzu.
Sun kai.
Da ko kawai sai an kai musu suke rama, yanzu suke kaiwa.
Kawai akai akai suke.
Duk base din America a Gabas ta Tsakiya, Iran ta babbake shi. Bahrain, Qatar, Oman, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia, Iraq, duk sun babbake shi.
Duk inda rumbun Amurka yake na makamai, Iran ta je ta babbake shi, ta fasa shi. To a ina yanzu Amurka take da ƙarfin da ba ta ɗauki ko makamai ta harba Iran? Ta ina? Duk rumbun makaman an ƙone su. Duk base base ɗin, ma'ana a tashoshin da ake yi musu leƙen asiri, ka gane, sun ƙone na'urorin da radar ɗin, radars na Amurka an ƙone su. Wata radar ta kai shekara 10 ana haɗa ta. Kuma Amurka sun ɗau shekara wajen 32 kan su gama gina base base base, sansani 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 a Gabas ta Tsakiya. Cikin lokaci guda duk Iran ta babbake su. To ya za ta yi? Har Cyprus, akwai base ɗin Ingila a Cyprus, Iran ta babbake shi. Akwai Diego Garcia na kusa da India, Iran ta babbake shi. Wannan shi yasa Ingila da Faransa da Germany suke jin tsoron shiga faɗan, saboda Iran har cikin gida ba ta kai musu hari. Suna da makami across the border, intercontinental.
To daga shiya zuwa shiya zai iya.
Ƙwarai kuwa, zai je ko ina.
Kuma bakiwa.
Kuma wallahi idan aka bar Ingila da Iran ko Faransa da Iran su faɗa, zaka sha mamaki wallahi. Zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. To da Iran sun yi ƙarfin da yake abun tsoro, abun mamaki. Yanzu Amurka a faɗin da ta da Iran, kusan 2/3 na makamanta sun ƙare. Duk wannan super power da ake kurari, 2/3 na arsenal, inventory na arsenal na Amurka sun ƙare. Missiles babu, Tomahawk babu. Sun je sun kai Ukraine, sun zo kuma nan sun ba wa Israel, sannan kuma su ma suna harba a Iran, sun ƙare. Yan sun je sun yi appropriation, ma'ana kasafi na budget $94 billion a ji a kera makamai.
Supplementary ne ko
Yi mana, 94 billion dollar a kuɗin Najeriya naira trillion 120, a je a kera makamai, saboda babu makamai a Amerika, an samu shortage na weapons. A yasa zaka ji suna cewa a zo a yi sulhu, a sa hannu, a daina faɗa da Iran. Duk yaudara ce. Hutu suke, su tattara kuɗi su kera makamai, in an kwan biyu su dawo su matsa Larabawa, ka gane ko, irin su Saudiya, su Qatar, su ba su kuɗi, su haɗa da nasu su kera makamai, in an kwan biyu a dawo. Abinda fa suke kenan yanzu, abinda suka koma kenan fa, karo karo da su da Laraba, a haɗa kuɗi a makamai a komo. Duk da haka Iran ta ƙi rusuwa, saboda Allah yana tare da Iran. Ya tallafe su da Korea, ya tallafe su da Rasha, ya tallafe su da China. Kan shi Allah yana taimakon mumini, ko da da kafiri ne ko mushriki, Allah ba ruwansa. In duk duniya an ƙi su, to kuma Allah ya tallafe su da waɗannan, ba kuma yadda za ku yi da su.
Idan ya kama ɗauki, sai maƙiyinka ya taimake
Yi mana. Rasha tana ɗaukan makamai ta Caspian Sea masu mugun yawa tana kaiwa Iran. Ita ma cargo cargo ɗin watannin baya wajen wata 3 suka suna dira a Tehran. Ko ba wani abu ne, magana ce ta makami. To da Iran ta zama kadangaren bakin tulu, ciwon ciki, ciwon ido, sai haƙuri a Gabas ta Tsakiya.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki yanzu kenan a Gabas ta Tsakiya, musamman jama'a an ji abubuwan da yake faruwa. Jama'a, me za ku iya cewa bayan dukkanin masu kawo mana rahotanni da suka kawo mana akan dukkanin abubuwan da yake faruwa, har da cikin gida Najeriya da muka ga Audu Suwaga ya kawo labarai da sauransu? Me za ku iya cewa akan maganar Trump da ya ce zai iya kai wa Iran hari sama da sau 100 don ya ga ya hana su mallakar makamin nukiliya? Sannan kun ji ya ce daga yanzu zuwa kowane lokaci zai iya kai musu hari, zai iya kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari idan buƙatar hakan ta taso. Da kuma maganar da ya da cewa shi yanzu shi ne yake da iko da mashigar Hormuz, ba Iran ba. Ku kuna gani jama'a, wannan ma maganar da ya ce shi yake da iko da mashigar Hormuz, haka yake ko kuma ƙaryarsa kawai ya jirga kuma ya jirga? Muna so mu ji amsar ku da a comment section. Assalamu alaikum, sai an ku, sai mun ji ku a comment section.